A wani mataki na dawo da zaman lafiya, ƙananan hukumomi uku a jihar Katsina sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da wasu gungun 'yan bindiga. Sannan wannan matakin, wanda ke nufin kawo ƙarshen hare-hare da sace-sace a yankin, ya dawo da kwanciyar hankali ga al'ummomin da tsaron 'yan ta'adda ya daɗe yana addaba. Sannan rahotannin jaridar Daily Trust ya bayyana cewa Malumfashi, Funtuwa da Bakori ne suka shiga cikin sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga. Sannan an gudanar da taron a garin Kakumi, ƙaramar hukumar Bakori, inda wakilan 'yan bindiga da al'umma suka tattauna kai tsaye domin fahimtar juna da dakatar da rikici. Majiyoyi sun tabbatar da cewa shugabannin wasu gungun 'yan bindiga sun amince da dakatar da hare-hare da sace-sace daga ranar Lahadi 12 ga watan Oktoba a yankunan da abin ya shafa. Haka zalika, 'yan ta'addar sun yi alkawarin sako wasu daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da su don tabbatar da mutunta yarjejeniyar da aka ƙulla. Sannan wannan sabon shiri na cikin tsarin gwamnatin jiha na dawo da zaman lafiya da farfaɗo da harkokin noma da kasuwanci da rashin tsaro da ya daɗe yana lalatawa. Sannan taron ya samu halartar sarakuna, dattawa da jami'an tsaro, inda suka buƙaci kowa da kowa ya mutunta yarjejeniyar don ɗorewar zaman lafiya. Shugaban ƙaramar hukumar Bakori, Honorable Abubakar Barde, ya jaddada muhimmancin tattaunawa da fahimtar juna wajen samun dawwammamen zaman lafiya. Zagazola Makama, mai sharhi kan harkokin tsaro a arewa maso gabas da kuma yankin tafkin Chadi, shi ne ya rahoto a shafinsa na X cewa Barde ya jagoranci zaman sulhun a Bakori. A taron, Barde ya ba wakilan Fulani tabbacin cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafawa duk wani yunƙuri da ke kawo kwanciyar hankali da haɗin kai. Sannan sai dai wasu mazauna yankin sun nuna shakku kan wannan yarjejeniya, inda suke cewa makamancinta da aka yi a baya bai haifar da mai ido ba. Sannan suna ta cewa bayan yarjejeniyar da aka kulla wasu yankuna a watan da ya gabata, 'yan bindigan sun ci gaba da kai hare-hare, lamarin da ke nuna rashin gaskiya daga ɓangaren su. Sannan a cewar majiyoyin, yawanci 'yan bindiga sun kai ajiye makamai duk da alkawarin da suka yi a lokutan tattaunawa. Rahoton kuma ya nuna cewa wasu ƙananan hukumomin kamar Batsari, Kankara, Kurfi, Musawa, Ɗan Musa da Jibiya da Faskari da Sabuwa da kuma Ɗandume su ma sun shiga irin wannan yarjejeniya da 'yan bindiga.